Kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Talata. Yau muna ranar 10 ga watan Yuni, shekarar miladiya ta 2025, da ta yi daidai da ranar 14 ga watan Zulhijja. A halin yanzu muna cikin daren Laraba, 15 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da ministan da ke kula da sha'anin sadarwa da kuma arzikin wayoyin tangaraho na zamani. Minista Aji Ali Salatu a sahiyar yau ɗin nan Talata ya kai wata ziyarar gani da ido a makarantar nan ta koyon aikin jarida da ake kira ESCOM. Ministan ya gudanar da ziyarce-ziyarce da dama, kama daga ɗaukin ɗaukan karatu, wuraren wato haɗa labarai da sauran wuraren littattafai da ake wato nazari a kansu dangance da sha'anin koyon aikin jarida. A duk wuraren da ministan ya je, ya samu cikakkun bayanai daga mukarrabansa da kuma wato waɗanda ke jagorantar ita wannan makarantar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin magatakardan ofishin wannan makarantar, cewa da Malam Kambai Garba.
Da ya shigo shi dai, kun ga dai kamar yadda muka fara, mun tafi ga wannan sabon gida da kuka gani, mun gwada mishi gida wanda yake da na hawa guda, inda ke da amphitheater guda biyu wanda suke iya ɗaukar mutum 150 50 ko zuwa 160 60, su dukan su biyu kenan. Ƙari ne ga 'yan makaranta don su ƙara samun darasi. Shi kuma wannan gudunmuwa ce ta ƙasarmu wanda za mu jinjina ma ministar na urbanism, shi ya yi wannan aiki. Ga tambayar da muka yi kuma sun kama muna, gashi nan kun gani, gashi insha Allah muna tsammanin nan zuwa shekara mai kamawa ta shigar lakwal wannan ɗakuna za mu yi aiki da su. Bayan su mun shiga, mun je mun ga inda ke da kwai ake horon yara. Minista ma ya biya ya gaida 'yan makaranta suna cikin ma jarabawa, ya gaida su ya huce. Kuma mun hau da shi sama inda ke da kwai inda da na'ura ta zamani, salle informatique ake ce mata a turance. Nan ma ya ga kayan aikin da ke da kwai inda ake horon dukkan ɗalibai, daga wanda ya kama daga 'yan BEPC da wanda ya kama ga 'yan licence har 'yan master, dukkan su nan ne suke koyan darasi bisa na'ura ta zamani, don kar a bar mu baya, kar ɗaliban mu a bar su a baya. Bayan shi ne muka fito mun leƙa wannan babban halo da kuka gani wanda muke ce ma amphitheater. Shi ma kun ga ana cikin aikace aikace. To shi wannan aiki a ƙoƙarin cikin budget kin bitulmanin mu na lakwal, a cikin shi ne ake wannan aikin don a samu a ƙara ba da damar a horar da yara, kuma mu samu damar mu ma da kanmu mu bunƙasa gurin, saboda wanda suke buƙatar taro ko wasu seminary ko wani atelier suna iya zauwa su ɗauki haya don su yi, tunda akwai kayayyaki komi da komi a ciki wanda za a sa mishi na zamani inda zai gamsar da mutane. Bayan shi ne kuma muka shigo mu nan inda muke da babban ɗaki wanda babban halo ke da kwai duk wani kayayyaki na karatu na neman ilimi da ke da kwai, a nan ake ajiye shi. Shi ne muke cewa bibliothèque. A nan bibliothèque wannan kun ga aji iri-iri, ta mu explique ita directrice wannan ta kwatanta mana dabar wanda ke da kwai duk wani littafi da 'yan lakwal suka rubuta da wani émission wanda suka yi kafin an zaka huta ka huta ka ka kare karatu, suna nan a ajiye. Kenan tarihi ne ke da kwai a nan gurin. Guri ne babbar cibiya tun daga aka kirkira lakwalkin wannan 1977 har ga yau akwai su wannan takardu. Akwai kuma takardu iri-iri wanda muka samu gudunmawa ga abokan hulɗa iri-iri, muna da su a nan gurin. Yanzu haka an zaka ce ka nemi darasi, ka nemi ilimi, sai ka biya gurin su ka tambaya ga irin littafi kaza nake buƙata, gashi. Mun fito daga nan gurin, a nan kusa kun san an ce lakwal ta 'yan makaranta, lakwal ta 'yan jarida, dole a ce radio. A nan mun iske yara suna horo, suna aikin radio, tunda muna da radio kimu ta mu ta lakwal, suna yadda suke tafiyar da aikinsu kamar yadda kuka ji a wannan raduka. Ita ana samun ta bisa FM ake ce mishi ko fréquence FM 97 megahertz ake samun ta. Ita wannan radio muna aiki da ita duk Talata da Laraba, wani bi hal Alhamishi muna aiki da ita. Saboda mi? Saboda a horar da yara tun daga nan su koyi karatun. An na kamera ne, akwai inda ake horar da su shi ma don su koya. Su ne suke zuwa hilin daga da kuke gani da radio da talabijin na ƙasa wannan da har na ƙasashen waje. Ita dai wannan lakwal, kimanin abin da za mu ce muna darasar da ana horar da 'yan ƙasanmu Masu wanda suka kai kamar 10,000 da wa'anda suke ƙasashen waje wanda suka zo nan, Allah kaɗai ya san bakin su, sai mu ce masha Allah. Kuma wannan zawa ta ministar mun samu shurare wanda ake tsammanin shi, tunda duk kukan da muka kawo minista ya kwatanta mana, ya ce mu insha Allah da yardar Ubangiji wannan babban kuka da ke gare mu shine da na farko ita lakwalkin matsayinta na babban makaranta ne, amma an za a ce babban makaranta, su ma'aikatan da su masu horon da shugabannin suna da haƙƙi. To wannan haƙƙin wancan sauran lakwaloli duka fi sabilillahi suna samu, amma nan gurin an ki ƙara mushi saboda kamar wani ɗan tsokaci da ake ƙara na babban lakwal ba a ƙara musu ba. Shi mushen lakwal ya kamata a ƙara mushi, shi yan administration da sauran ma'aikata su ma ya kamata a ƙara musu. Duka sauran lakwaloli sun samu. Wannan kukan ne muka gaya wa ministar, ya ce mu to ku tattaro min takardu yanzu yanzu, ku biyo baya mu gama a ministar. Kun ga kenan mun samu kunya mai basira wanda ta shura yake ta yarda da wannan. Za mu je yanzu mu kai wannan kukan kenan da ja kun ga huskar mutane daga kowa walwala yake. Abu ne wanda ya cinye mutuwa ƙwarya, ya kasa barin mu mu yunkura mu ƙara girka kalakwalkin, tunda bai yiwuwa ka mushe yana buƙatar wani abu baka bashi ba, ka rage mishi habarin shi. Wani yana son zawa nan ya ba darasi, amma daga yadi ba sai ce kai wacce lakwalkin an hibiya can nake zuwa. Shi kuma illa abin wannan inci ya ba da shi, an ɗauki doka ta ƙasa, shugaban ƙasa ya sa hannu, minista ya sa hannu, an ce a sa shi, amma an ƙi ba mu damar a aikata. Shine yanzu minista ya ce to insha Allah za a garin za a warware inda ke da cikas in Allah ya yarda. Kuma ya ce mu kewaya mu gani dukkan ƙasashe inda ke da kwai gurare, mu gwada ma ɗalibanmu, mu da kanmu mu je mu ɗauki horo mu gani. Wasu nan suka zo gurin mu suka yi karatu, amma yau sun yi mu sun bunƙasa. Kenan ya cancanta mu kama jikin mu. Wannan kira ne na minista da mu kuma mun ɗauki wannan kiran insha Allah, da ma'aikatan da ma 'yan lakwalkin gaba ɗaya kowa ba da gudunmuwar shi ce insha Allah za mu hudda Nijar kumiya, kuma za mu hudda ƙasar mu kumiya kamar aka santa. Duk wani gidan radiyo da wani ɗan jarida ku gani nan yayi kenan, dole sai tushe ne a kama a girka ƙasar mu. Muna kuma godiya ga ku da bakwa gajiya an muka kiraye ku, tunda kuma nan kuka yi.
Daga nasa ɓangare, babban magajin garin birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Garance, a safiyar yau ɗin nan ya kai wata ziyarar gani da ido a gefen babbar kasuwa ta birnin Yamai, wacce ta samu matsalar gobara a yau ɗin nan da safe. Shi dai babban magajin garin ya je ne don gani da ido irin barnar da ita wannan gobarar ta yi da kuma ɗaukan matakai saboda kiyayewa a gaba. Ga dai bayanin da ɗaya daga cikin mukarrabansa ya yi mana bayan sun kammala wannan ziyara.
To abin ga dai da ya faru dai bala'una wajen misali kaman karhe dai shi na wutan nan ta tashi. Mutane sun yi ƙoƙari duka bakin nasu ƙoƙari. Abu dai na yin hito da waje Allah sai hankuri. Kuma na gode ma autoritocinmu da sun kashe abin nan, suka zo da kansu, ba su tura kowa wurinmu, suna sun ka zo su gani abin da ya faru. Allah Ubangiji sa albarka, Allah sa musu albarka. To saguna dai yawancinsu duka cikin hili abin ga aka yi kamar toluka aka yi maye maya, ana sauka tolom telem na gari, ana sa telem na dusa. Duk wannan kagar wannan abin nan da kun gana duka dusa ce da gari, da akwai dakuna wanda kuma takalmi zallana, wannan duka sun ƙone. Da waje kuma akwai wurin da babu komai sai veluna, velunan nan duka kayan da duka sun ƙone, babu wanda ya rasu. Fatiha da za mu dai muna mai fatiha Allah Ubangiji ya kai sa gaba, tunda fi sabilillah abin da ake so maiya su suna sun kai. In ka gani wani abu ya samu talakawa ka kaka ce ka tura wani, ka to da kanka. To hakan na su ma sun kai. Mun ko mun gode ma da ƙoƙarin da sun kai jiya, an ba da soja da sapeur-pompier kai da anguwan ma duka babu shi.
Mu je a ƙasar Saudiya domin sanar da ku cewa alhazan Nijar, kamar sauran alhazai na duniya gabaki ɗaya, sun samu kammala aikin hajji na shekarar bana. An sauke faralin ne a cikin sauƙi da tsanaki, bisa ga tsari na musamman da hukumar tsara aikin hajji ta KOHO ta yi tare da ban hannun kamfanonin aikin hajji daban-daban. Abokan aikinmu da suka yi wa alhazai rikiya a ƙasa mai tsarki, musamman ma wato Ya'atu Mamadu, ta haɗa mana rahoto akan yadda waɗannan ayyuka na haji suka wakana har zuwan wato alhazai, ko in ce dawowarsu a birnin Makka inda suke dakon jirgi a halin yanzu.
Hajji na daga cikin shika-shikai guda biyar na addinin Musulunci. Zuwa aikin hajji kira ne daga Allah Subhanahu wata'ala kuma ga dukan wanda Allah ya ba iko. Shekarar bana dubunnan mahajjata ne ke zauwa garin Makka don yin ibada.
Daga ciki akwai gajiyayyu da marasa lafiya da dama da ke zauwa. A Makka ko Madina, hajji ko umara, zaka ga gajiyayyu ko marasa lafiya 'yan uwa na tura su cikin kujeru ko ni da za a ba kuɗi don taimaka musu. Kujerun wannan ana iya samun su na haya ko kuma a nan cikin masallacin Makka ko Madina a yi aiki da su kuma a bar su.
Arbiya ce aiki nika da ita. Aiki turin mutane wata je yi wanda bai iyawa in ta in yi mai Safa da Marwa da tawa. Aiki na kenan. Na kai shekara 8 ina yi. To ana ɗauka da kai muna yi. A san da da kai na aka yi sai aka maida ta wanga abin. Akwai wadanda ga ɗauka riyal 500, akwai masu ɗauka riyal 400 har 300 duk ana ɗauka.
Gajiyayyu da marasa lafiya suna yin ibada su da zuciya guda yanda Allah ya ce kuma Allah ya karɓa. Lahadi 8 ga watan Juin na wannan shekara, mahajjatan ƙasar Nijar sun je Jamarat don yin jihon shedan na ƙarshe, sannan kuma sun ɗauki hanya zuwa Makka don samun sabke aikin hajjin su. Daga isa su harami suka yi tawafi kewaya bakwai na ɗakin Allah, sannan suka zo kusan makama Annabi Ibrahima suka samu yin raka'a biyu, bayan nan sai shan ruwan Zamzam, sai kuma isa yin Safa da Marwa, nan ma zuwa da zawwa su bakwai. Sai kuma mahajjata maza suka yi aski, sannan matan suka hudda gashi kaɗan. Wannan shine ƙarshen aikin hajji.
Alhamdulillah, wato a tarihin tsara aikin hajji da umara a ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, ba mu taɓa jin daɗin aikin hajji ba irin na bana wanda aka yi aikin hajji wanda lalle lalle tabbas haƙiƙan mahajjata dangane da jin daɗin da suka yi, suka jajirce, suka zabga ma ƙasa addu'a, suka zabga ma shugaban ƙasa addu'a, suka yi godiya ga shugaban ƙasa, shugaban albarka, cewa Général Armée Abdurrahman Tchiani, bisa irin taka tsantsan da yi don ya ga an kyautata musu, an sa su cikin yanayi wanda za su ibada cikin kwanciyar hankali. Lalle tabbas haƙiƙan irin abin da aka mamu yau, tanadin da aka mamu, da kuma wasu waɗanda muka rattaba hannu da su cewa prestataire kin ba ya da bambanci da aikin hajji na umara na VIP. Abinci wadatacce, alhamdulillahi kasiran, muna wa Allah subhanahu ta'ala godiya, sannan muna jinjina ma haɗin gwiwa wanda aka yi taka tsantsan aka yi tsakanin da Allah, tsakanin 'yan koho da 'yan agence. Allah Ubangiji ya ƙara kare mu ƙasar mu ta Nijar. Allah Ubangiji ya ƙara ma shugaban ƙasa, shugaban albarka, Général na Armée Abdurrahman Tchiani, bisa wannan abin da ba a taɓa yi ba da ya tsayin daka muka same shi. Allah ya sa baɗi ta hibana.
Mahajjatan ƙasar Nijar na ci gaba da yin sallah da roƙon Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala da kuma neman gafara kafin tashin jirage don komawa gida.
Yanzu kuma sai mu zo ga rahoto na musamman da muke buga muku lokaci zuwa lokaci akan sha'anin tsaron ƙasa. Kamar yadda kuka sani, jami'an tsaron ƙasar Nijar ba dare ba rana tsaye suke tsayin daka domin tabbatar ma al'ummar Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A lokaci zuwa lokaci mukan haɗa muku ire-iren wannan rahoto da ke bayanin irin ƙwazo da kuma jan ƙoƙarin da su waɗannan jami'an tsaron suka yi, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da abokin aikinmu cewa da Usaini Agali ya haɗa mana.
Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, albarkacin sallar layya da aka ƙaddamar ranar Juma'a 6 ga watan Junin 2025, shugabanni na jami'an tsaro na ƙasa sun ƙaddamar da waɗansu ziyarce-ziyarce a inda jami'an tsaro suke domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan rangadi da shugabannin jami'an tsaro suka ƙaddamar ke nuni da cewa haɗin kai, son juna da kuma girmama ɗaukacin jami'an tsaro na nan wurinsa. Wannan zai sa a tattauna da kuma gano irin halin da jami'an tsaro suke gudanar da ayyukan nasu domin ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa. Wannan dai rangadin an yi shi ne a ƙarƙashin jagorancin hafsan hafsan sojoji na ƙasar mu Nijar, Général de Division Musa Salau Barmu. Wannan rangadi ya haɗa ɗaukacin shugabannin jami'an tsaro da kwamandodi da kuma jagorori na musamman na jami'an tsaro da kwamandodi na jami'an tsaro da ke wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, haka zalika da babban kwamanda na runduna ta jami'an tsaro na nan birnin Yamai da ɗaukacin makarrabansa, inda suka ƙaddamar da sallan nan tare da ma'aikata na jami'an tsaro, wanda ke nuni da cewa girmama jami'an tsaro da kuma aikin soja a ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda domin ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa. A yankin Termit, hafsan hafsan sojoji na ƙasa, Birgediya Janar Mamman Sani Kiyau, shine kasance a runduna mai lamba 33 tare da rakiyar babban kwamanda na runduna ta jami'an tsaro mai lamba 3 ta Tawa. A nashi ɓangare, hafsan hafsan sojoji na sama, Birgediya Janar Salifu Mai Nasara, ya sallaci wannan sallar ne tare da ma'aikatansa na hilin sabkar jirage mai lamba 401. A nashi ɓangare, mataimakin hafsan hafsan sojoji na sama tare da babban komanda na Agadas, inda babban komanda na runduna ta musamman inda ya kasance a Torodi tare da runduna mai lamba 95. A nasu ɓangare, komandodi na rundunoni na jami'an tsaro su ma sun sallaci wannan sallar tare da daukacin jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kwamanda na runduna mai lamba ta 1 ya kasance a runduna mai lamba 14 ta Tilwa. A nashi ɓangare, kwamanda na runduna mai lamba 2 ya kasance tare da runduna mai lamba 24 ta Iferwan. Babban kwamanda na runduna mai lamba 4 ya kasance a tare da runduna mai lamba 44 ta Tasara. Babban kwamanda na jami'an tsaro mai lamba 5 ya sallaci wannan sallar ne tare da runduna mai lamba 58 a Barwa. Babban kwamanda na runduna mai lamba 6 ya kasance tare da runduna mai lamba 64 ta Madarunfa. Babban kwamanda na runduna mai lamba 7 ya kasance a yankin Bumba. A nashi ɓangare, babban kwamanda na runduna mai lamba 8 ya kasance a yankin Shirfa, inda runduna mai lamba 83 take. Babban kwamanda na runduna mai lamba 9 ya kasance a runduna mai lamba 93 ta Bankilare. Sai kuma babban kwamanda na runduna ta nan daira ta birnin Yamai ya kasance a yankin Makalondi. A dukkanin inda runduna ta jami'an tsaro suke, shugabanni na jami'an tsaro sun kasance a nan tare da su domin ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa da kuma isar musu sako na musamman da jinjina da yabo na shugaban ƙasa da kuma shugabannin jami'an tsaro, da yaba musu da ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa a game da irin ayyukan da suke na kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu, da kuma ƙara zazzaga musu damce da kuma tuni da mazaje wanda suka faɗi a hilin daga domin kare martabar wannan ƙasar tamu. A daidai wannan lokacin na ƙara ƙarfafa mu jami'an tsaro ƙwarin gwiwa na yaƙi da ɗaukacin dukkan wani gungu na 'yan ta'adda, musamman da ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa na tunkarar dukkan wani ƙalubale a duk lokutan da suka shigo. Wannan rangadi da shugabannin jami'an tsaro suka kaddamar ya ƙara ƙarfafa mu jami'an tsaro ƙwarin gwiwar tabbatar da ayyukansu na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu na tunkara dukkan wasu makiya wannan ƙasar tamu ta Nijar domin kare martabar wannan ƙasar. Daga rana ta 21 zuwa 28 ga watan Mayun 2025 a yankin Tiliya aka kaddamar da wasan dawa karo na biyu wanda jami'an tsaro suke nuna kwarewarsu da iyawarsu, wanda aka ma suna Tarhannakal. Sintiri wanda jami'an tsaro suka kaddamar ga baki ɗaya, wanda suka hada da jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar, na ƙasar Burkina Faso, na Mali, na Chad da kuma na ƙasar Togo, ke nuni haɗin kai, cuɗanyar juna da kuma ƙara ƙarfafa son juna na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummar ƙasashen gabaki ɗaya, wanda ya ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa na tabbatar da ƙarfin haɗin kan ƙasashe na gamayyar AES. Wannan dai ƙwarewa da jami'an tsaro suka nuna na kawo agajin gaugawa, wanda ya haɗa da jami'an tsaro na musamman, jami'an tsaro na génie militaire da kuma jami'an tsaro na sararin sama, na ƙarfafa ƙwarin gwiwa domin kariyar dukkanin iyakokin ƙasashen Sahel gabaki ɗaya, yanda suka nuna ƙwarewarsu da kuma iyawarsu a game da kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda a cikin tsarin Tarhannakal kahi na biyu. Babban gurin shine girka wata runduna wadda za ta gama ƙarfi da ƙarfe domin kare martabar waɗannan ƙasashen namu. Babban gurin wannan sintirin da suka yi na ranar 28 ga watan Mayun 2025 ke nuni da cewa jami'an tsaro shirye suke domin tunkarar dukkan wani ƙalubale. Haka zalika, wannan ya samu halarcin shugabannin jami'an tsaro na ƙasashe wanda suka zo aka kaddamar da wannan babban bikin tare da su, inda aka karrama tawaga ta jami'an tsaro na musamman na masarautar Morocco da kuma na jamhuriyar Turki domin girmama su dangance da kyakkyawar hulɗa da ke da kwai tsakanin ƙasashe na AES. An kaddamar da rufe wannan bikin ne a ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Mamman Sani Kyau, wanda shine hafsan hafsan sojoji na ƙasar mu Niger, wanda kuma ya samu halarcin shugabannin jami'an tsaro na Chadi, na Mali, na Burkina da kuma na ƙasar Togo. Haka zalika da jami'an tsaro na ofishin jakadancin ƙasashen da suka hada da ƙasar Jamus, Italiya, Morocco, tarayyar Najeriya da kuma ƙasar Turki. A jawabinsa na rufe wannan sintirin da jami'an tsaro suka kaddamar mai suna Tarhannakal na shekara ta 2025, haka ya tabbatar da cewa wani guri ne na jami'an tsaro, wanda gurin shine su tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma tabbatar da cikakken incin ƙasashe na AES, wanda zai ba su damar tunkarar dukkan wani ƙalubale domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kana da ƙarshe an ɗauki dukkan matakan da suka dace na ganin cewa idan Allah maɗaukin sarki ya so ya yarda, za a ƙaddamar da kashi na uku a shekara ta 2026 idan muna cikin masu rai da lafiya, wanda zai haɗa ƙasashe na wannan yankin domin nuna ƙarfin sojansu. Ya ku 'yan ƙasa, dangance da wannan ƙalubalen batun tsaro, sintiri da jami'an tsaro kenan suna ci gaba da yi a duk faɗin wannan ƙasar tamu. A cikin wannan tsarin, jami'an tsaro na ƙasa suke ƙara jaddada kira gare ku na ku ƙara ƙarfafa kawo goyon bayan ku, domin kowanne kira zai ƙara musu ƙarfin gwiwa tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ceton rayuwa. Jami'an tsaro na sake kira gare ku, ku kawo taku gudunmuwa, ku gama ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar dukkan wani tsari na 'yan ta'adda, domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma tabbatar da cikakken incin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Can wallahi na nan buɗe, ku kira a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00. Ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 83. Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma ba jami'an tsaro nasarar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin summa amin.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mana zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Da wannan kyakkyawan fatan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu,